Assalamu alaikum, wallahi ofisa, mota ta ce ya sace. Wannan jan motar da kake gani wallahi ta wace.
Ka ji wata sabuwa, to ko motar ka ce ya sace?
Eh wallahi ofisa, mota ta ce, kawai na tsaya in bada cajin waya ta. Wurin cajin waya kuma na manta gambuna a buɗe, kuma akwai makuli a ciki wo. Ko da na ji yau ban ga mota ta ba, ashe shine wanda ya sace ta.
Kai don ubanka, ashe kai ɓarawo ne? Shi yasa wajen ka gudu ka zo ka sha ni kuma ka fito kana zagi na? Okay. Zan kai ka barak a ci ubanka, da kare in kai ka wurin alkali a kai ka gidan yaji.
Ofisa, da Allah ka tausaya min, wallahi ban taɓa arziki ba, kuma ni maraya ne.
Imin shu ko in tsayar da kwanakin mutuwarka, kai kuma ɗan bayar ba ɗauki motar ka ka wuce.
Ofisa, na gode, Allah shi ma albarka. Idan ki je da shi barak, don Allah ki yi na gana gadan huskan shi.
Ok, kar ka damu da wannan.
Ɗan Fulani, kotu ta yanke ma shekara 30 a gidan yari.
Alƙali, mene da zaka yanke min wannan hukuncin? Taya fa kawai na sata, sai daga bayan kuma na ga ashe har da gangar motar na sato.
To ai ni ma son ne na ce kawai ka tafiyar ka, baka da laifi. Sai kuma na yi kuskuren baki. Na ce kotu ta yanke ma shekara 30 a gidan kurkuku. Gashi kuma kotu idan ta faɗi magana ba ta canzawa. Prison service, ku ce da shi.
Wato ainihin ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, ku yi mana liking, sannan ku yi mana comment. Wayannan su ne ke ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen saka muku sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.